Abin dubawar shine yadda sarakuna biyu na jihar Kano, Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, dukkaninsu suka isa birnin Madina domin halartar sallar jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Shirye-shirye dai sun yi nisa na gudanar da jana'izar marigayi shahararren ɗan kasuwar nan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a birnin Madina da ke ƙasar Saudiyya, kamar yadda makusantan shi suka ce ya ba su wasiyar cewar a yi masa, kamar yadda makusantan shi suka ba da bayanin cewar ya yi musu wasiya cewar idan Allah ya masa rasuwa yana so a birne shi a birnin Madina da ke ƙasar Saudiyya. Kawo yanzu dai tawagar gwamnatin tarayyar Najeriya da masu ruwa da tsaki sun isa ƙasar Saudiyya da ake shirye-shiryen gudanar da sallar jana'izar marigayin, wanda kamar yadda sanarwa ta gabata za a gudanar da wannan sallah a yau Talata kenan, kuma kamar yadda sanarwa ta gabata za a gudanar da wannan sallah ta jana'iza bayan sallar la'asar. Cikin tawagar gwamnatin tarayya da ta isa ƙasar Saudiyya domin halartar jana'izar akwai ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar da ministan yaɗa labarai da kuma ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati Prince Lateef Fagbemi da ƙaramin ministan samar da gidaje Yusuf Abdullahi Ata. Akwai malaman addinin musulunci da suka hada da Dr. Bashir Aliyu Umar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Khalifa Abdullahi Muhammad da kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai martaba sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu da kuma mai martaba sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Barau Jibrin da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi. Waɗannan suna daga cikin mutanen da suka isa ƙasar Saudiya domin halartar sallar jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata mun kawo muku tarihi na fitaccen ɗan kasuwar wanda Allah ya rasuwa a ranar Asabar, yana da shekaru kusan 100 a duniya, kuma ya rasu ne a birnin Abu Dhabi da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Kafin rasuwar shi, makusantan shi sun ce ya ba su wasiyar cewar idan Allah ya masa cikawa to yana so a binne shi a birnin Madina. Abin dubawar shine yadda sarakuna biyu na jihar Kano, Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, dukkaninsu suka isa birnin Madina domin halartar sallar jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda ake ganin dama akwai dambaruwa da ta dabaibaye masarautar Kano, musamman ɓangare biyu na Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu wanda gwamnatin Kano ke tafiya da shi, da kuma Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero wanda ake ganin shi kuma gwamnatin tarayya ce take tafiya da shi. Mutane sun fara tsokaci akan haɗuwar sarakunan biyu, ko da yake babu wani abu da za a iya faɗa a yanzu tunda ba su riga sun haɗu ba a ga irin yadda za su mu'amalanci junansu, a kasancewar ana ganin wannan shine haɗuwa ta farko da sarakunan da ke ikirarin kowa shine sarki a Kano za su ganawa ta farko tun bayan dawo da sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu karagar mulkin Kano tare da cire sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero daga sarautar Kano, wanda gwamnatin Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta yi. Masu sharhi sun fara tsokaci da ake ganin kila haɗuwar sarakunan biyu za ta iya kawo ƙarshen dambarwar da take faruwa a masarautar Kano wanda aka shafe shekara guda ana yi, kuma batu ne da ya riƙa ya mutsa hazo. Idan ba a manta ba, ga masu bibiyar kafafen yada labarai, an ga yadda kowane ɓangare yake ikirarin cewa shine sarki da kuma yadda kowane sarki yake baza capacity, musamman idan ya fito domin gaisawa da talakawa. An ji kuma yadda masana tarihi suke ta tsokaci akan wannan batu da kuma yadda al'ummar gari kowa ke bayyana soyayya da ƙauna ga sarkin da yake goya, ga sarkin da yake kallo a matsayin halastaccen sarkin Kano. Kamar yadda muka faɗa, ba za a iya dogon bayani akan abin da haɗuwarsu za ta ƙunsa ba. Ko da yake dai abin da aka lura shine haɗuwar tasu sun haɗu ne a wajen jana'iza ta marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata.
To amma bayan yin jana'izar da kuma haɗuwarsa a wajen jana'izar shine zai tabbatar da cewar ga abin da suka tattauna idan sun haɗu a waje guda, da kuma bayan haɗuwar tasu a saurari bayanan da za su iya fitowa daga kowannensu da kuma tunanin da ake yi kila hakan zai iya kawo ƙarshen dambarwar masarautar Kano, wanda muka baku bayani a baya. Dambarwar ta yi guguwar dambarwar ta turnike yanda za a iya ganin baya ga magana ta Sarkin Kano har an shiga batu na Galadiman Kano, inda a yanzu ma masarautar Kano ko kuma jihar Kano take da galadima guda biyu. Akwai Galadiman Kano ɓangaren Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, wato Sanusi Lamido Ado, wanda yake babban ɗa ga marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Akwai kuma Galadiman Kano ɓangaren Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda yake wato Munir Sanusi Bayero, shi kuma ɗan uwan mahaifin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan dandali, to za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Muna fatan za a ci gaba da bibiyar mu da kuma yi mana like da share da kuma subscribe domin samun waɗannan bayanai da ma wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.